Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisun mu na 24 kenan na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, ko kuma Ibn Qayyim, na'am, Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na sha faɗa, in ka ce Ibn al-Qayyim a cewar Dr. Bakar Abu Zaid, to ba za ka ce Jawziyya ba, amma in ka ce Ibn Qayyim al-Jawziyya, dan headmaster mai kula da makarantar al-Jawziyya, rahimallahu al-jami'. Sami'u.
بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. وها هنا نكتة بديعة يجب التفطن لها، وينبغي إخلاع القلب لتأملها، وهي أن هذا المغرور لما أذن سلطان الله الذي أعزه به وشرفه ورفع به قدره وسلمه إلى أبغض أعدائه إليه وجعله أسيرا له تحت قهره وتصرفه وسلطانه، سلط الله عليه من كان حقه هو أن يتسلط عليه، فجعله تحت قهره وتصرفه، وسلطانه يسخره وسلطانه يسخره حيث يشاء.
وسلطانه. Shine ai matufi ne akan tahta qahrihi wa tasarrufi wa sultanihi, matufin ne.
نعم. وسلطانه يسخره حيث يشاء ويسخر منه جنده وحزبه.
To shikenan, jazakumullahu khair. Wa ha huna nuktatun badi'a. Malam ya ce akwai wato adon zance mai daɗin ji. In ka ce nukta, kana magana suka ce ina da nukta, akan ce annukat, wato tsince-tsince, ado na zance mai daɗin ji. A nan tsaya ku ji wani zance mai daɗin ji, ko kuma nukta, fasahar magana, adon zance, badi'a, mai jan hankali, mai ƙayatarwa. Yajibu tafattunu laha, dole ne a sa hankali a lura da wannan magana. Wa yanbaghi ikhla'ul qalbi li ta'ammuliha, zai yi kyau kamar da 'yan Masar ke cewa khalli balak, mana ba ni hankalinka nan. To ka yi takhaliya na ƙwaƙwalwa domin ka ji wannan nukta ɗin. Menene to? Wa huwa, ya ce anna hadha al-maghrura, shi wannan da ya rudu da kanshi, ya ƙi bin Allah, ya koma yana bin shedan. Lama azalla sultan Allah, lokacin da ya kaskantar da ikon Allah, shine azalla ai ko, alladhi a'azzahu bihi, wanda da wannan ikon Allah ne Allah ya ɗaga shi. Kamar yaya? Domin duk wanda ke rigima da dokokin Ubangiji so yake ya kaskantar da dokar Ubangijin. Kuma a matsayinmu na musulmi, Allah ya mutunta ka ne da ya baka musulunci. Domin Allah yana da iko ya halicce ka duk abin da ya ga dama. Ya ga dama sai ka kwaɗo, ya yi ka maciji, ya yi ka yi, to amma sai yi ka mutum, kaga mutuntawa ta farko kenan. Mutum kuma ya yi ka musulmi. Ba ka ba, mutane nawa ne ba musulmin ba? Kuma musulmin wanda ke da kishin addinin shi. To tunda Allah ya mutunta ka da wannan, sai kai kuma kake son ka kaskanta dokar Ubangiji. Wa sharrafu, ya ɗaga shi. Wa rafa'a bihi qadrahu, wanda da wannan addinin Allah ya ɗaga kadara, darajar mutum. Amma sai shi irin wannan mutum, wa sallamahu, ya ɗauki wannan addinin Allah ya miƙa shi a hannun mafiya munin gaba da Allah. Waye wannan? Shaitan. Domin shaitan yi ma Ubangiji rashin kunya, ya ce ara aitaka hadha alladhi karramta alai, ce kaga wannan da ka ɗaga sama da ni? Allah yake gaya wa haka. To sai a wayi gari ka ɗauko duk abin da Allah ya baka na mutunci ka kai ma shaitan. Yanzu ko kai ne a rayuwa kana da maki da ke gaba da kai, sai wani na kusa da kai sai kwashi duk sirrin kai kai mai, ya za ka je? Babu daɗi. To sai ka kwashi dokokin Allah, mutunta ka da yi, ka canza kai wa maƙiyin Allah. Waja'alahu asiran lahu ta qari saraka, sai Allah ya mayar da shi wannan mutum asiran, kamar ɗan kurkuku, ƙarƙashin kahrihi, juyawan da shaɗan ke yi, wa tasarrufihi, da kuma tasarrufinsa, wato kai kawon shi kenan.
Wa sultanihi, da mulkinsa. Sallallahu alaihi man kana haqquhu huwa an tsalle. Sai Allah ya ƙaƙaba mishi wanda shi musulmi ya cancanta a ce ya ƙaƙabu a kan shi. Ka gane Hausar?
Na'am.
Ƙaƙabawa da ƙaƙabuwa. Domin wanda ya sauka daga dokar Ubangiji, nuqayyid lahu shaytan wa huwa qarin, shikenan sai mu canza masa ya zama shine abokinsa.
وهو لو
Faja'alahu tahta qari, ya mai da shi ƙarƙashin wato ikonsa da mulkin shi, wa tasarrufi, da kuma jujjuyawansa da kuma mulkinsa. Yusakhiru haythu yasha, shedan yana aika da shi inda yake so. Wa yaskharu minhu wa junduhu wa hizbu, kuma suna masa dariya. Shedan idan ya aiki mutum, je ka aikata kaza, ko je ka misali ka kama wani ka ce a baka kuɗi, je ka je ka yi sata, tsallaka gidan mutane cikin dare, je ka yi kaza kaza kaza. To ai shedan yana kuma yana dariya ne, yana murna.
Ya samu wawa.
Domin ya san cewa ba zai shiga wuta shi kadai ba. Shedan malam ya san ba shi kadai ba ne. Kuma Allah ya ce laman tabi aka minhum, duk wanda ya bi ka cikin su zan cika jahannama kai da su gaba ɗaya. To da haka da zarar shaɗan ya yaudari mutum in yayi sai mai dariya. Shi yasa mai imani in ya fada cikin sabo sai duk hankalinsa ya dagule. To yana da rabo ne ai. Idan imanin ya gamu da wato karyewa, bai ma san yayi ba, zai hankoron aikatawa ne. To wannan in kana jin mutuwar zuciya ta fi heart attack da 'yan cardiology ke magana. Kwarai kuwa, domin wannan shi ne heart attack. Sai ta riga ta mutu, ba ta da komai. Allah ya kare mu.
Amin.
To saboda haka wato sai shaidan ya dinga sakhara shi zuwa ga abin da yake so. Wa yaskharu minhu junduhu wa hizbuhu. Rundunar shaidan da sojojinsa sai su dinga mai irin wannan mutumin dariya.
فكما أذل سلطان الله وسلمه إلى عدوه.
Yanda shi wannan mutumin ya kaskantar da sultan, dokokin Ubangiji, wa sallamahu, ya ɗauki mulkin Allah ya miƙa ma abokin gaban shi Iblis, to shi ma azallahu Allah, sai Allah ya kaskantar da shi.
وسلط عليه عدوه.
Sai ka iske Allah ya ɗora mishi abokin gaban shine shaidan.
نعم، الذي أمره أن يتسلط هو عليه.
Wanda shi mutum an ce ya ƙaƙabu a kan shaidan ne. Shaidan in ya tadda gida ana bautar Allah, ana bin Allah, ana kan tafin Allah, to gidan sai gagar shaidan. Ya tabbata duk gidan da ake karanta Bakara shaidan baya shiga. To sai ga shagaltar da mutane da kallace-kallace. Ba za su shekar kai kallo ba, amma kallo ya wuce iyakan da Ƙur'ani ba shi da wani kaso a gidan, ba a jin komai.
Ya zama barna.
Madalla. To sai ka iske ya zo mutum ta hanyar halal don ya shagaltar da shi.
ويذله ويقهره.
Ya kaskantar da shi, ya rinjaye shi.
فصار بمنزلة من سلم نفسه إلى أعدى عدو له.
Sai ya zamanto kamar mutumin da ya miƙa kanshi zuwa ga mafi nuna gaba gare shi. A ce duk cikin mutane wani ya fi gaba da kai, ce to gani na zo na kwanta sabuƙa ka yanka ni. Akwai sakare irin wannan?
نعم، يسومه سوء العذاب.
Wato ya gana masa muguwar azaba.
وقد كان بصدد أن يستأسره ويقهره.
Yana daidai da yastasirahu, ya mallake shi ya kuma rinjaye shi.
ويشفي غيظه منه.
Wa yashfi ghaizahu.
ويشفي غيظه منه.
Ya wato ya baje fushinsa, domin shaɗin yana jin haushinka, yana jin haushi na. To hanyar da zai yi maka uquba, ai Ibn al-Qayyim ya ce shaɗan yana da tarko guda na guda bakwai. Tarko na farko shirka, na biyu bid'a, na uku babban sabo, na huɗu ƙananan sabo, na biyar halattattun abubuwa, na shida alfadil wal mafdud, na bakwai har annaba ba su tsira ba. Sai ya turo sojoji masu zagi, masu ɓanna da sauransu. To shedan yana sha'awa hatta ya saka bakin ciki. Har suka ce ma yakan turo ɓera a gida ta tura fitila domin mutum ya ƙone. Ai da ya ce inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, maƙiyinku ne. To ai adawar inda zai same shi physically ya gama da kai, zai gama da kai. To.
Tunda dan me kake imanin nan? Shi yasa shedan idan ka lura wani lokaci an fi samun shi ma a masallaci. Ila ka ce ai yana farauta ne ai, amma da an kira sunan Allah sai ya gudu. Saboda wanda ke masallaci ai bai sa shi aljihu ba. Za ka ce ya fi yawa a gidan giya, to suna aljihunsa ne ai.
Nasa ne da.
Nashi ne. Saboda haka in ka ga koma gidan giya to zai rasa wani ne. Kamar kai ne kuɗin da ke aljihunka, sai ka je nemo wani. In aka za a sace sai ka koma kan wani misali. To ta wannan hanya za ka kalli abin ta wannan fuska ɗin. Araftum? Saboda haka sai ka iske ya miƙa lamarinsa ga wanda dama aka ce shi ne ya kamata ya ƙaƙabu a kan shi. To Allah zai masa haka ne saboda uquba gare shi.
Falamma taraka muqawamatahu wa muharabatahu.
To lokacin da mutum ya yi watsi da rigima da shaidan da ya kashi, shaidan ya kamata ka yaƙi da shi. Babban yaƙi da shi da ka ce me?
A'udhu billah.
Khalas. Fa in ma yanzaghannaka fas'id billah innahu samiul alim. Ka nemi tsarin Allah ga barin sharrin shi. To lokacin da mutum ya bar ya zubar da makaman shi, ya daina yaƙar Iblis, ya miƙa masa wuya,
wastaslama lahu, sullita alaihi uqubatan lahu,
sai a ƙaƙaba shi ɗin a kan shi a matsayin uquba gare shi.
Qala Allah ta'ala.
Allah Maɗaukaki ya faɗa.
Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun.
Na'am.
Innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun.
Ya salam. Aya ta 94 8 zuwa da 9 zuwa aya ta 100 a cikin sura mai lamba 16, suratul Nahl. Allah ya ce fa'iza qara'ata al-Qur'an, ya kai mumini idan ka karanta Qur'ani ko idan za ka karanta. To tambayar lokacin da za ka yi ne ko lokacin da ka fara ne ko lokacin da ka yi niyya ne? Idan mutum ce da kai idan za ka shiga mota kai kaza, lokacin da ka ɗauko ki daga gida za ka je wajen parking ne shi ake nufi in za ka shiga, ko sai lokacin da ka ga motar, ko lokacin da ka buɗe, ko lokacin da ka yi kick start, ko lokacin da ka fara tafiya? Duk kalmar idan ta haɗa su. An gane? Aka ce idza awaita ila firashika, in ka zo kwanciya. Tun daga lokacin da ya ɗarsu a zuciyarka zan kwanta yanzu, shirin da kai kila ka yi alwala da sauransu duk ya haɗo su. Saboda haka Allah na cewa idan za ka karanta Ƙur'ani, fasta'idh billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaiɗan ar-rajim, jefaffe shine rajim, the outcast, wanda aka jefe shi aka la'ance shi. Innahu lallai shi shaiɗan fa laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, wallahi ba shi da katabus akan masu imani. Kuma na haka ne, dan ba abin da zai iya. Abin da ka ambaci sunan Allah shikenan. In ka tayi cikin dare kana sallar nafila shikenan. In ana kiran sallah gudu yake. Shi yasa ya ce ba shi da katabus ko wani iko ko saitara a bisa masu imani. Wa ala rabbihim me?
Yatawakkalun.
Kuma suna dogara ga Allah. Shi idan ka dogara ga Allah, wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuhu. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Katabus din shedan kawai na kan waɗanda ke goyon bayan shi ne. Ƙwarai? Yanzu nan fa akwai ƙasashen da ko akwai mutanen da suke da addini sunan addinin satanism. Eh ƙwarai, shedan shine abin bautar su, shine Allahnsu, duk abin da Allah ya hana to a wurin su shika-shike ne. To kaga dan adam ya shiga cikin wahala da bala'i. To shedan dama ya sa sasari su ne mutanen shi. Innama sultanu Allahumma amin, sultanin shedan da fawarsa da ƙarfin shi da katabustin shi na kan masu jibintar lamarinsa ne. Wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda ke shirka da shi, ma'ana su haɗa Allah da shi. To su ne shedan ke samun galaba a kansu, amma mai imani shedan ba shi da galaba a kan shi abada. Na'am.
Fa in qil faqad athbata lahu ala awliyaihi ha huna sultanan, fa kayfa nafahu fi qawlihi ta'ala hakiyan anhu muqarraran lahu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. سورة إبراهيم الآية 22.
Idan wani zai ce da kai, ah, to ainihin gashi Allah ya tabbatar wa shedan cewa yana da iko, ko kuwa?
Na'am.
Dan ya ce innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Shedan na da power, yana da katabus kan waɗanda ke jibinta shi.
Na'am.
To amma kuma cikin suratu Ibrahim, sura mai lamba 14 22, Allah ya gaya mana wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Shedan ya faɗa lokacin da aka yanke hukunci, yan wuta wuta, aljanna aljanna, yace inna Allah wa'adakum wa'adal haqq. Ya ku yan wuta, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, kun yi watsi da alƙawarin. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku rudu da dirkaniya amma na saba muku. Wa ma kana liya alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastamli, ni ba ni da iko a kanku. Malai ce to ainihin Allah ya kore, ya ce ba shi da iko, amma a cikin surar da muka karanta a cikin anala ce ikonsa.
سلطانه.
Ya za ka yi da wannan? Irin wannan sai mutum ya koma zuwa ga ma'abota ilimi. Kar ka taɓa ɗauka ƙur'ani aya na gwada da aya, abadan. Ka koma zuwa ga ahlul ilm, mazuwa sani, sai su yi maka bayani. Shi yasa Ibnul Qayyim shi da kanshi ma ya ɗauko ya ce ko da wani ya ce to ai gashi Allah ya tabbatar wa shi ɗin yana da kataɓusa kan waliyan shi, to amma kuma ya kore sultanin a cikin suratu Ibrahim kamar da muka ji, ko ba haka ba?
Haka ne.
Shaidan ya ce wa ma kana liya alaikum min sultan illa an da'autukum fas Khalas, ba ni da power a kanku ya ku yan wuta, na kira ku ne kuka amsa ni a duniya, na yi muku wasu wasi kuka bi ni.
فاستجبتم لي.
Kun ganni shaidan a fili? Na sa igiya na ja ku ne? Wasu wasi ne muku, sannan kuka amsa min. To malai ce to me zaka ce a nan?
وقال تعالى.
To sai Allah ya faɗa a wata sura, suratu Saba'i.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه
فاتبعوه إلا فريقا Wa ma kana lahum
من المؤمنين. كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في
Madalla. To kaga tar ayoyi guda uku.
Biyu, uku.
Guda uku kai. Aya sura lamba 16, ɗaya aya mai lamba 14, ɗaya aya mai lamba 30 da nawa? 30 da ainihin a huɗu. Suratu Saba'i.
7.
Yawwa.
21.
Allah ya ce walaƙad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba illa fariqan minal mu'minin. Shi dan ya gaskata musu zaton nan nashi na ƙarya na banza, sai suka bi shi in banda wata jama'a cikin mu'minai. Wama amin wama kana lahu alaihim min sultan. Yau ai bayan Allah mu'minai ba shi da iko a kansu, sai dan mu bayyana wane ne yayi imani da lahira daga wanda ke da shakka cikin ainihin ita lahira ɗin. A kenan shedan zai zo gun kowaye ya ruɗe shi, tunda kai ba mala'ika ba ne. Ba wani mutum don malantar shi, don tsoron Allah shi da shedan ba zai kawo masa wargi ba. To amma inda ake rabe tsakuwa da tsabar, da shedan ɗin ya zo, jaruntakarka da gwarzantakarka ta tabbata lokacin da kai kiki kaka da shi, ka dangar da shi kar, sai gudu ya barka. An gane an cewa yau ya san naƙi, ya zo ka ƙi, ya zo ka kore shi, istighfari, to sai zama yana jin tsoronka.
Ya san na
Amma lokacin da ka zama taɓa lubus, da ya taɓa sai ka bi shi, to sai mai da mutum tuwon taushe. An gane ko? Saboda haka shedan yana jin tsoron bayan Allah nagartattu. Qila.
قيل السلطان الذي أثبته له عليهم غير الذي نفاه من وجهين.
Malamai suka ce eh, sultan, wannan mulki da Allah ce shaɗan yana da shi a kansu, ba wanda ya kore shi ba ne, ta fuskoki daban-daban, kuma ta fuska biyu. Na farko, ɗaya daga cikinsu so biyu.
أحدهما أن السلطان الثابت هو سلطان التمكن منهم وتلاعبهم بهم وسوقه إياهم كيف أراد بتمكينهم إياه من ذلك بطاعته وموالاته.
To tsaya ka ji. Ya ce sultan, power, mulki, dama, kataɓus Da Allah ya ce shaidan yana da shi, inna ma sultanuhu da ya faɗa a cikin al'ambi, a cikin Nahali da kuma a Saba'i, shine ba su dama ya yi wasa da su. Ana mukumukun sanyi sai ya ja bargo ya rufe kanshi, ya yi ta shirga bacci da minshari, ana asalatu khair sai ƙara jan bargo ya rufe. To wannan shine damar da kawai ake nufi. Ka fahimta? Amma wani iko ke da shi? To kuma a lokacin da ya ja bargo, ina ba da misali ne kawai, ya rufe shi ɗan ne ce ga bargo ka rufe. Kai ka sai bargon, ɗakin naka ne, kai ka sa ma kila ainihin hita don ka ƙara jin ɗumi. Ana kiran sallah sai ka ja. Shaɗan kuma sai ce kwanta da sauran lokaci tukun. To shine sultanin da ake nufi. An gane ko? Wa sauquhu iyahum, da inda yake kora mutane, kaifa arada bitamkinihim iyahu, ta hanyar dama da ya samu su yi masa da'a da jibintar lamarinsa. Wannan kenan. An fahimci sultan da ake nufi. To ina sultan da aka kore masa?
والسلطان الذي نفاه سلطان الحجة.
Madalla.
فلم يكن لإبليس عليهم من حجة يتسلط بها غير أنه دعاهم فأجابوه بلا حجة ولا برهان.
Madalla. Amma katabus da aka ce shaɗan ba shi da shi akan mutane, katabus ɗin hujja ne ai. Hujja. Shaɗan ya isa ku yi ja in ja da shi, ka ce Allah abin bauta ne, ya ce Allah ba za bauta masa ba, kawo hujja. To shine ce ban da iko a kanku. An ƙare ba ku hujja, Ƙur'ani. Ai shine ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq wa antum fa akhlaftukum. Saboda abin da ake nufi da ba shi da hujja, ba shi da katabus na dalili. Jiya na ba ku wani misali. Babban malami Al-Baqillani aka tura shi Constantinople a Rome. Shugaban Rumawa ne, daular Byzantine. Ya ce a tura masa wani malami ya yi masa tambayoyi. Da suka je, sai yake cewa da shi cikin abin da ya faɗa, a me yasa kuke cewa Allah uku? Me yasa kuke cewa Allah ɗaya ne amma akwai Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu mai tsarki? Sai suka ce Annabi Isa yana da sifa guda biyu, yana da allantaka a jikin shi, yana da mutuntaka a jikin shi. Sai malam ya ce, ah, kamar yaya? Annabi Isa bai ci abinci ba? Ya ci. Bai kewaya ba haya ba? Ya kewaya. Bai kama ruwa ba? Ya. To ya zai zama Allah? Sai ce, a kai ne ba gane ba, ai yana da ɓangaren allantaka wanda da shi yake halitta, yake ganin. Ya ce to shi ɓangaren allantakan ya sadda ɓangaren na mai ƙazanta? Ko kuwa ya za a yi ɓangaren allantaka mai tsarki zai ba ɓangaren ƙazanta a jikin shi? To kaga ya rusa shi. Sai ce to kai dai shaɗan ne, ka tashi gabar ƙasan. Kuma irin wannan ya faru. Ahmad Deedat, Allah ji kanshi, ban san ko minti nawa ya rage ba. Yawwa, an yi wani debate a India, sai aka haɗu, wani malamin Kirista yake cewa a zo a yi debate. Aka haɗu, sai ce da malamin Musulunci, ina Allahnku yake lokacin da za a kashe Hussaini jikan annabinku, kuma Allah bai kama Hussaini taimako ba? Sai malamin sai shuru, ce yi magana mana, yi magana. Sai suka barke da hallelujah a cikin church. Malam suna ganin karansa ya kama zo can. Malam sai ce ai Allah kuka ya ce. Me kace? Ya ce God cried. So what? Ya ce i. Sai ai ga hujja ce. Sai ce ai Allah sai ga manzon Allah, ya Muhammad, ka yi haƙuri, ɗana ma Yesu Isa ɗa ban kare shi daga kisa ba, ke ta magana jika. Malam sai taro ya watse. Kaga wani lokaci Intellect yani ba ƙaramin hujja ba ne.
Hankali.
To kaga nan shine irin hujjan da shedan ba zai iya kuma shi ake nufi da ba shi da iko, iko irin na hujja da dalili da kawo abin da za a kawo. An gane ko?
Mun gane.
Na'am.
الثاني.
Na biyu.
أن الله لم يجعل له عليهم سلطان ابتداء البتة.
Allah kwata-kwata lam yaj'al, Allah bai sanya ma shedan hujja akan bayansa na kirki ba albattata, tun farkon farawa ma.
ولكن هم سلطوه على أنفسهم بطاعة.
Su ne suka ba shi dama a kansu.
Gaskiya ne.
Ai ƙwarai da gaske, idan ka ba mugu dama sai maka abin da yake so, amma idan ka tsara gida fa? Na'am.
Sai kauce.
ودخولهم في جملة جنده وحزبه.
Suka shiga cikin rundunoninsa da kuma jama'arsa.
فلم يتسلط عليهم بقوته.
Shedan bai samu daman ƙaƙabuwa a kansu da ƙarfin shi ba. To wani ƙarfi ke gare shi? Bayan ya ce, bayan yana cewa, to Allah ya ce inna kaida shaitani kana da'ifa.
وإنما تسلط عليهم بإرادتهم واختيارهم.
Shedan ya samu damar ƙaƙabuwa a kansu ne a dalilin sun ga dama da kuma zaɓin kansu fa.
نعم. والمقصود أن من قصد أعظم أوليائه وأحبابه ونصحائه فأخذه وأخذ أولاده وحاشيته وسلمهم إلى عدوه، كان من عقوبته أن يتسلط عليه ذلك العدو نفسه.
Abinda ake nufi Barakallahu fikum.
آمين.
Malin ke cewa wal maqsudu, kaga abin da dai ake nufi, anna man qasada a'zama awliyaihi, duk mutumin da ya tunkari mafi girman masoyan shi, ko ba ka ba?
نعم.
Wa ahbabi, da waɗanda suke son shi, wa nusa'ihi, da wanda suke mai nasiha, ko fa akhadahu, sai ya ɗauke shi, ya ɗauki 'ya'yan shi, wa hashiyatahu, da 'yan fadan shi, wa sallamahum, ya miƙa su, ila adu, zuwa ga wato abokin gaban shi wancan da ya mutunta ka.
نعم.
Kana min uqubatihi, uqubar da zai mai wannan din, an yusallita alaihi dhalika al'adu nafsahu, shine Allah ya kakaba ma shi wannan mutum wato wannan abokin gaba a karan kanshi. An fahimta ko?
Mun gane.
Mutum da ya ɗibi dukiya da Allah ya bashi ya ja 'ya'ya. Yanzu misali sai ka iske mutanenmu a yau, tunda makasudin karanta littafin mu nuna alaƙarsa da rayuwa a yau. Mutum sai ya aure, burgewa ne ya je cocktail party, ya burge karace shi wani irin tsami ne ya ci baya. To bari ya yi cocktail, a yi sabo, a yi rawa da sauransu. To kaga ya ɗauki ni'ima da 'ya'ya da dukiya ya miƙa mashi ko wani abu da ake kira wai shi wato matrimonial ring, a sa mata zobe a nan. Zoben nan a tarihi da muka karanta sai an kira sunan, an ce Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhu a can, sannan a kawo zoben nan a sa mata. Ko kuma a cikin jama'a sai ya rungume ta ya sumbaci bakinta, tsabar kai ya waye ne wai, kuma musulmi ne, baya so ka ce kala. Idan yana aiki a ma'aikata sai aka ce to ma'aikatan nan a yi contribution, wani ya mutu misali za a kai shi gari kaza, kuma kafiri ne, kowa sai ya ba da contribution saboda burial, za a je a binne shi a garinsu, kuma musulmi ya jagoranta tafi ya ce Allah ya ji kanshi. Waɗannan misalai kawai na bayar, suna nan da yawa cikinmu. Sai ka canza dokar Ubangiji da son zuciya wai dan a ce kai kanka ya waye. Ko ka iska mutum ya samu mulki ya ba kowane irin kafiri dama ya wuce gona da iyaka. Ba ce ka zalunci kowa ba, amma don me za ka cuci kuma al'ummar annabi musulmi misali da kake wakiltansu? Na'am, ka ce ai kai kawai kana son ka bi doka ne. Wace doka ce? Ba a ce ka zalunce su ba, amma jama'ar ka za ka zalunci da kuma kenan misali. To waɗannan sai zamanto an canza ni'imar Ubangiji, an mai da ni'imar wato ni'ima ga al'umma. Ko ka iske ga azumin Ramadan na karatuwa, akwai wanda yanzu su fara sayan kayan abinci suna ɓoye, su ɓoye, su taskance, a lokacin da abokanan zamanmu sai su sai kaya su karya farashi. 1997 na dawo daga Ghana, na bi ta Cotonou, na tsaya a Cotonou ranar 31 ga watan Disamba ne 97, ana gobe za shiga 1 ga January 98. Sai na je sayan magani a pharmacy, shagon magani. Sai suka ce ai maganin na an karya farashin. Na ce saboda me? Suka ce saboda bikin Kirsimeti, saboda gobe shekara. Na ce Allahu akbar. To waɗanda suke ba mu ba, shi sa Allah ce walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, wanda suke kafirai suna son junansu. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ba ku nuna ƙaunar juna ba, za a samu fitina da ƙatotuwa ƙatuwar ɓanna a bayan ƙasa. Hana waqt. To yan uwa masu girma, mun zo ƙarshen wannan darasi, wannan gabar. Cikin yardan Allah za mu tsaya nan. Idan Allah ya raya mu lokaci na gaba za mu ɗora faslun alharbu sijal, shine gaba mu ta gaba. Allah ya samu dace.
Allah ya ƙara tsira da aminci ga shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan shi da sahabbansa. Ya ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.